Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buri, kashi ne 27. Ban yi abin da yake tunani ba Rumana, just sai kuma ta girgiza kai. Ba mai komai ba da wuce romance. Shi ma kuma na yi da dama jin magana ki. Zan kama kaina, zan kuma jira shi zuwa 3 months, ya ce. Idan ba wani zancen kamawa, ki taya na addu'a samun mijin da zai riƙe ni in ya aure na. Rumana tana ta duban ta kamar ta yi maganar baban gida, sai dai ta yi shiru. An jarabci zuciyar shi da san bebi. Duk yadda ta ki bashi haɗin kai, ya kasa haƙura. Rumana tana matuƙar tausayin shi. Sanar da ya tsauni shiru, kowa da abin da yake tunani. Lokacin da ta fita za ta tafi gida, Suraj ya danno hancin motarsa. Duk bakin girman kansa, Rumana naɗe hannu ta yi a ƙirji. Tana kallon yadda yake lallamin bebi ya mayar da ita gida. Ƙarshe sai da ta sa baki ta yadda ta shiga suka bar gida. Ranar wata Asabar da yammaci, Habib ya fita tare da Rumana, wata plaza ya kai ta, sabuwa ce, dan ba duka ko ina aka kama ba. Shaguna biyu ya nuna mata a matsayin waɗanda ya bata ta gudanar da sana'ar da ta ce take so. Ta dubi wurin da kyau, ta ce a maimakon embroidery za ta nemi ƙwararrun teloli na zamani su dinga ɗinki na maza da mata, sai su dinga sayarwa. Don haka tana komawa gida ta duƙufa sacin, tana ƙara neman ilimin yadda za ta kafa sana'arta tare da cigiyar teloli waɗanda za a yi gwaji. Idan sun haye, ta ɗauke su aiki ta kafafen sadarwa da take amfani da su, kamar Facebook, Instagram da TikTok. Washe gari suna breakfast, ya kama hannunta, ta dube shi, murmushi ya mata sai ya ce, "Ki yi haƙuri, ina son zuwa na gano Mariya, kwana 2 kaɗai zan yi." Duk da ta ji ba daɗi, ta san dole tunda ta aure mai mata ya raba kwana tsakaninsu. Ga mai aiki nan, za ki ji motsinta, ga Suraj idan kina buƙatar wani abu. Ta ji muryarsa yana ci gaba da yi mata bayani. Fatan dawowa lafiya ta yi masa. A ranar ya tafi, ya kuma dawo a kwanaki biyun da ya ce. Tsakaninta da Baby tana son ta amince da baban gida ta yi aurenta, amma sam ta kasa yadda da shawarar Rumana. Ta ce za ta jira Haidar. Sati guda da dawowar Habib Lagos, ya samu Rumana kwance a ɗakinta. Ya ce Mariya za ta halarci wani workshop a Abuja, don haka za ta shigo gidan. Duk da faɗuwar gaban da ya ziyarce ta a take, ta ce Allah ya kawo ta lafiya. Wani ranar zancen zuwan nata ya mata yawo. Sai dai har dare bata zo ba, bata kuma tambaye shi abin da ya hana ta zuwan ba. Sai bayan kwana 2 da hakan, suna cin abinci da Habib, Suraj ya shigo. Wata fara'a yake da ta ba Rumana mamaki, saboda mama abocinta ba ne. Sai dai ɗaran ƙofa gaban Habib ya shaida mishi zuwan Mariya. Habib ya ɗago ba, kai ya ɗaga mishi, ya ƙara da cewa ta shiga wurinta. Nan Habib ya motsa ba, ya juya ya fita yana ci gaba da murmushin shi. Sai dai ya kammala cin abincin shi tas, ya sha ruwa, sai da Rumana. Bari na ganta ko? To, ta ce mishi, ta juya ta bi shi da kallo tana jin wani abu na tsaya mata. Ta shafo cikinta da ke ta motsi, sai ta miƙe. Daɗi ta ji da jin motsin, don baya wani motsin kirki da take jin tsoron ko ba shi da lafiya. Da ta yi magana da Su'ada ta ce insha Allah lafiya, amma idan ta je asibiti ta shaida wa likita. Da ta faɗa mishi tsakanin aka yi mata, aka tabbatar mata bebin na cikin ƙoshin lafiya. Ɗaki ta shiga ta yi shirin wanka, sai dai ƙibar da take a 'yan kwanakin nan na ba ta tsoro. Daga wancan satin duk ta canza, ta yi tuƙiƙiya. Gobe take so ta koma asibiti ta yi ma likita complain. Ta fito wankan ta zauna a kujerar madubi, sai ta ji ta yi mata kaɗan, duk ta matse ta, ta miƙe ta koma bakin gado. Habib ya turo ƙofar ya shigo, ta ɗago ta dube shi, ya iso ya zauna a kusa da ita. Gobe zan koma asibiti. Ya janyo ta ya haɗa ta da jikinsa. Amma ni ba gobe na gani akan ɗinki ba. Ta ɓata fuska cikin shagwaɓa take nuna masa jikinta yadda ta koma. Yadda dariya yayi, gefe guda kuma ta kunna tashar shi. Amma haka ne ya daure ya rarrashe ta da cewa babu komai, bibi ne ya canza ta. Cikin dauriya mai yawa ya raba ta da jikinsa, ya ce da shirin kwanciya. Sai da ta kammala ta kwanta a gado, don tunaninta a nan za su kwana, saboda kwata-kwata ta manta da batun zuwan Mariya. Ya shafa mata gefen fuska ya ce, "Zan je na kwanta." Ta dube shi da sauri tare da tunawa da zuwan Mariya. Hawaye ta ji sun taho mata, ta mayar da su da ƙarfi. Ya ba ta feka kumatu, ya rage mata hasken wutar ɗakin, sannan ya ja mata ƙofa ya fita. Sai sannan da ba hawayen suka zubo na tsananin kishi, sai take ganin kamar Habib hawa na sauri yake yi ya tafi wurin matarsa. Kuma dai menene, da tunda ta ba kanta magana, sai ta gane ba laifi yayi ba. Ita ɗin kullum tana tare da shi. Ita kuma fa, ko ba kuma ita za ta fi jin koma menene, dan sai da suka shekara 9 da aure ta shigo cikin rayuwarsu. Ta juya ta gyara kwanciyarta, ta daɗe cikin sake-sake kafin ta samu bacci ya ɗauke ta. Da safe bata koma bacci ba, tana ƙare azkar ɗinta, kicin ta fita ta zauna tare da uwani, har ta ƙare abin kari sannan ta koma ɗaki. Bata fito ba sai da ta gyara gadonta, ta yi goge-goge a ɗakin ta sanya ƙamshi. Ta fito ta shirya cikin atamfa. Ɗinkin mai girma ne.
Shi ya saka yi mata yadda take so, bata takura ba. Ta zauna bakin gado tana latsa wayarta. Sai da ta daidaici Jimo ya gama gyara falo. Ta fita ta zauna tana kallon kayan abincin. Sai kuma ta miƙe ta leƙa inda Habib ya ajiye motarsa. Motocinsa duka suna nan, bai fita ba kenan, kuma bai leƙo ya gaya ta kwana ba. Sai ta ji wani sabon kishi ya daren mata. Ta haɗa tana ta juya cokali, Bibi ta iso. Kallon Rumana ta yi don ta kwana biyu ba ta nan. Tana Katsina sun je bikin autan momin Hajiya Saratu. Ta so su tafi tare da Rumana, Habib ya ƙi, ya ce ba inda za ta sai ta haihu. Ita ɗin ma Rumana dalilin da bata matsa ta ba, Babu Sale ne ba ta son gani. Ta zo na ita da ba ta wasa da cikinta, ta ce bata karya ba, ta fara haɗa ma kanta abinci. Tana ce ma Rumana, me ya same ki? Kin ganki kuwa? Kin kusa kamo ni fa. Rumana tana murmushi ta ce, zan je na ga dakta ko zuwa gobe. Da yau zani ma, ni ma ƙibar tana bani tsoro, kuma kullum ƙarawa nake. Suna ta hira ta bikin yadda ya kasance, Suraj ya shigo. Rumana ta ce mishi ina kwana, ya amsa yana duban bebi. Amma ya manta Rumana na wurin. Iran uku kusa da fuskarta yana faɗa mata yayi kewar rashin ganinta. Ta yi baya da jikinta, ya ce yana so su yi magana. Bata tashi ba ya ja kujera ya zauna, sai Rumana ta miƙe tsam ta koma ɗaki. Ƙara kusanto ta yana ƙasa-ƙasa da ido, yana roƙon yaushe za su fita. A fusace ta dube shi, ba fa yadda kake zato nake ba, babu inda zani. Idan wannan magana za ta dinga haɗa min daraja Habib kawai za ka ci ban yaga maka riga ba. Murmushi kamar mai daɗi ta faɗa mishi, to idan na ce zan aure ki fa? Ba ta yi magana ba sai ido da ta zuba mishi, ya ɗage gida, yes, ina son ki zan aure ki. A ina za a nema min auren ki? Ba ta kai ga magana ba, Habib ya shigo. Ko kusa bai matsa daga kusa da ita ba. Sai ita ta miƙe tana ce ma Habib, ina kwana? Suka gaisa ya wuce cikin wurin matarsa. Rumana na ganin shi kishi ya taso mata, ta daure ta gaishe shi. Fuskar ta yake kallo, ya tambaye ta yadda ta kwana, da zancen zuwa asibiti. Ta ce sai gobe, yau za su hira da bibi. Sai da ya ɗaure fuska ya ce, menene tsakaninta da Suraj? Suraj ba shi da kirki. Rumana ta haɗi yau, santa yake yi, ya girgiza kai. Duk da bayanta, ta kula da shi. Sai ya miƙe ya ce mata fita zai yi. Ta tashi ta biyo shi. Su bebi na zaune a kujerun falon, Suraj na magiya ta amince ya aika neman aurenta. Ko da ya ga Habib ba shi da niyyar tashi, sai shi ya kira shi suka fita tare. Rumana ta zauna kusa da Bebi, sai take faɗa mata abin da Habib ya ce. Murmushi Bebi ta yi. Ai ya sake dabara, wai dama yake so na bashi ya fito neman aure na. Rumana ta riƙe baki, kuma Allah sai ta yi da gaske yake. Dan na ji labarin shi a bakin ƴan gidansu. Mugun ɗan tauri ne bai taɓa sha'awar aure ba. Duk da cewa daga Habib sai shi shekara ɗaya ya bashi, shi ne farko a ɗakin su, duk ƙannansa sun yi aure. Ki amince masa kawai, tunda kika ga ya ce zai aure ki, ba ƙaramin so yake yi miki ba. Baby ta girgiza kai. Tun farko na ce miki bai yi min ba. Kawai yayi ta kanshi. Rumana ta rasa me za ta ce mata. Suka canza hira take faɗa mata zuwan Dr. Mariya Adam. Baby cikin murmushi da zolaya ta ce, ashe kin kai gaisuwar sarauta mata ta zo. Hararta ta yi suka ci gaba da hira. Nan ta wuni da za ta tafi gida, Suraj ya kasa zama kamfani ya ɗauke ta ya mayar da ita gida. Da ya dawo ciki da murna ya shiga wurin Mariya, saboda rashin ganin motar da Habib ya fita a cikinta. Zaune ya sami ta da kwab a hannu, sai da ya zauna suka gaisa, ganin ta mayar da hankalinta bisa TV. Ya gyara murya sai ya ce, Dakta kin dawo Abuja kenan. Kalle shi dai sai ta girgiza kai. Zan koma da zarar na gama abin da ya kawo ni. Ya murmusa. To sai yaushe kuma, da ni ina ta murna kin dawo na. Ta taɓe baki. Ba zan dawo ba. Amma idan amarya ta haihu zaki zo ko? Ko da yake ila a dutse za ta haihu. Wani kallo ta yi masa sai kuma ta yi ƙoƙarin ɓoye kaɗuwar da ta yi. Shi kuma ya miƙe ba tare da damuwa da rashin amsa shi da ba ta yi ba. Alamar da ya gani na bata san da cikin ba kaɗai ya ishe shi. Da ya fita wurin Ruma ne ya shiga, ya same ta a falo, sai da ya sanar da ita magana yake sanyi da ita. Ta zauna. Maganar samun auren bebi ya gabatar mata. Sannan ya tambaye ta ina zai aika, can wurin Honorable ɗan Kanjiba. Mijin murƙe ya su bebi, ko kuwa nan Abuja gidan yayar dada. Rumana ta girgiza kai, idan har ta baka izinin Kaduna za ku wurin mahaifinta. Dan shiru yayi, kinan da ta faɗa mishi mahaifinta masinjan kamfani ne da gaske take? Shi kan ba da shi za a yi wannan harkar karantar ba. Duk wanda ta hana mishi sakat, zai yaudare ta da aurenta zai yi sannan ya cimma burin shi, amma tabbas ba zai auri ɗiyan masinja ba. Jin yayi shiru, Rumana ta mayar da kallon ta bisa TV, sai ya miƙe ya fice. Ta ɗan kalle shi, sai ta gyara zama ta ɗauki wayarta. Habib ta kira da ya daɗe bai shigo ba. Ya ɗaga ya ce mata gashi nan. A take kuma ta ji hon, ta fita da niyyar taro shi. Tana buɗe ƙofa ganin sun fito shi da Madam Mariya. Yasa ta juyawa tana jin wani iri. Ƙofar kawai ta rufe, amma a nan ta tsaya har ya shigo, ta karɓi jaka hannunsa tana masa barka da zuwa. Suka shiga ciki.
Sai da ya kintsa suka fito suka ci abinci, yana ba ta labarin isowar kekunan ɗinkinta. Da wani yaronta da zai haɗa ta da shi yana harkar shaddodi da atamfofi da sauran kayan kwalliyar mata. Ta yi farin ciki tare da yi masa godiya. Suna ƙare cin abincin, ya ce yana da kyau ta zo su je su gaisa da Mariya. Shiru tai, ganin ya zuba mata ido sai ta amsa shi. Ya fara miƙewa, ta tashi jiki a mace ta bi shi suka jera. Ba kuwa a katafaren falon nata, illa kamshi da sanyin raɓa da ya cika wurin. Ya ce Rumana ta zauna, bari ya kira ta. Ta zauna tana gyara lullubin a bayarta. Ba a jima ba suka fito tare. Ƙur take ƙare ma Rumana kallo don son tabbatar da zancen Suraj. Maganin ta Habibu ya sa ta ɗauke idon ta kanta, ta amsa shi. Sai da ta zauna suka gaisa har da taɓa hira, Habib na canza channel. Rumana ta miƙe ta yi mata sai da safe. Shi ma ya miƙe. Ko da Rumana ta fito sai da ta jira shi da ya fito suka tafi. Da asuba da kyar ta sako daga gado don nauyin da ta ji jikinta ya yi. Ta yi sallah tana zaune bisa sallaya, Habib ya shigo. Ya zauna a bakin gado kenan wayarsa ta yi ƙara. Ya ɗaga. Bata fahimci da waye wayar ba, ya ajiye ta yi miƙe ya ce mata yana zuwa. Ta cigaba da askar ɗinta har tsawon mintoci 10. Kamo ta yi suka koma bakin gadon. Tana jikinsa. Sai da ya tambayi jikin da ta ce lafiya take, ya sanya hannunsa saman jikin. A hankali ya shaida mata za shi Kaduna a yau, zuwa gobe zai dawo. A cikin magana ya faɗi tare da Mariya za shi, sai ta kasa ɓoye ɓacin ranta. Ita ɗin ta yi ta magiya ya tafi da ita zuwa sabon lambu. Ta gaishe da gwaggo da ta kwanta ciwo, amma ya ƙi, ya ce sai ta haihu. Yau kuma za shi Kaduna? Daga zuwan matarsa zai tafi da ita? Hawaye ta ji na tsere bisa fuskarta. Ya ce, me faru? Kukan me yake yi? Bata yi magana ba sai da ya maimaita. Sai da ta raba jikinta da nashi, ta faɗa mishi abin da ya yi mata. Shiru yayi yana kallanta, tana ci gaba da kukanta. Dan shi sai ya ga ita din tana da kishi mai zafi. Mariya da ta bar shi sai tsawon lokaci suke haɗuwa, sai kada take tare da shi kullum. Yau kaɗai da za ta zo har ta nuna ɓacin rai. Kamar ya biye mata, sai kuma ya fasa yin haka. Hannunta ya kama zuwa falo, ya zauna da ita a hankali, ya mata bayanin kamfanin da ya siya na Suraj zai kai shi. Ita kuma gobe za ta koma Lagos. Wurin gogo kuma ba ya ƙi zuwa da ita ba ne. Ta yi mashi haƙuri, da ta haihu zai kai ta. Ta share fuskarta, ya ja ta suka tafi ɗakin sa ya shirya. Sai da ya breakfast suka fita tare. Ya kai ta hospital da niyyar sai ya dawo su wuce. Sai dai dawo wasu rashin ganin motar Mariya, ya tambaye mai gadi. Ya ce ta fita ba jimawa. Take ya kira ta, ta ce ita ta wuce. Kai ya dafe, Rumana ta buɗe ƙofa ta fita ta shiga wurinta. An ɗauki lokaci kafin ya shigo. Bai zo na bai mata sallama, ta bi shi don yi mishi rakiya. Sai da ta dawo ta kira baban gida. Gaisawa suka fara yi, ta tambayi gogo, da yake an yi sa'a yana kusa da ita. Ba ta yi suka gaisa. Sannan Rumana ta nemi ganin shi, ya ce gobe zai shigo wurin bebi. Daga haka suka yi sallama. Da wuri ya shiga Abuja, bai fara zuwa ya ga bebin ba, da gidan Rumana ya fara. Sai da ya ci ya sha suka zauna. Bayani ta yi mishi sana'ar da za ta fara, da sanya jagoranci ma'aikatan da ta ɗauka. Murmushi ya mata. Ya ce, kin san Rumana, a rayuwa kowa da inda ya fi wayo. Gaskiya zai min wahala saboda ban san harkar ba. Ta girgiza kai. Kula zaki da su yayana, ina son zaman ka kusa da ni. Haka zai saka wata rana gogo ta baro ƙauye, kuma kai ma zai fi maka sauƙin samun bebi daga ƙwallafawa rai. Duk da na gabatar maka da ƙawata ka ce a'a. Fuska ya bata ya ce, bar ƙawan nan taki, ina son Rashida da yawa. Ta yi murmushi. To ni dai a dawo baya, mu koma kan maganar mu. Ka karɓi muƙamin nan. Suka yi dariya ya ce, da dai fannin kayan lambu kika taɓo na zaki ji ni, haka ma kiwo, na kaji zuwa su kifi, akan gara a samar da zuma. Ta ce a hankali idan muka fara ido a wannan ɗin, can ɗin ma sai mu tsallaka. Yanzu dai ka fara tsayawa nan ɗin. Ya ce shikenan, ba zan kware miki baya ba Rumana. Sai dai zan je gida ne tunani a kai. Ya tafi wurin bebi, Habib ya dawo bai sake fita ba. Nan ya dawo ya same shi suka tattauna maganar tare da shi. Shi ya ƙara ƙarfafa baban gida ya aikin. Bai kwana ba yamma sosai ya bar garin. Da safe ne Rumana tana bacci gidan daga ita sai mai aikinta, Habib ya fita. Cikin baccin ta fara jin magana, ta buɗe ido. Habib ne yake waya, ta tashi zaune tana sauraron shi. Faɗa yake sosai kan tafiyar Suraj America. Ba tafiyar tashi kaɗai ba ce, ya tafi ya bar baya da ƙura. Gano ta'adi mai yawa da ya yi kamfanin Habib. Su ma can 'yan uwansa kuka suke na kuɗaɗensu da ya zaftare, na kamfaninsa da suka sayar. Waɗanda suka ga tafiyar shi sun tabbatar da mace ya tafi. Ina abin da ya ƙara ɗaga hankalin Habib. Wasu takardu ya dawo ɗauka, da ya ɗauka ya fita. Rumana na cikin juya al'amarin, Baby ta iso. Jin abin da ya faru ta nuna min Rumana irin kuɗaɗen da ya tura mata. Yana neman ta amince da shi. Rumana ta kada baki ta ce, har da ke kenan aka cinye kuɗin kamfanin su da kuma namu kuɗaɗen. Baby ta yi dariya.
Ina zo na fa Allah ya kawo min banza ta faɗi, sai na ibanta da ya kushi. Ruman ta zauga mata harara ta ce, "Ina fa?" Suka sa dariya. Sai ga kiran wayar baby. Ta ɗaga suka gaisa da Amina ƙawarta. Handsfree ta sanya, jin zancen da ta zo mata da shi suka saurara tare da Rumana. Ki san me yake ciki baby? Aure za a ya Haidar da iya tsohon ambasadan Najeriya a ƙasar Ingila. Baby ta zira wa wayar ido, komai ta kasa cewa, sai Rumana ce ta ce, "Saboda Allah Amina, Allah ya sa ba don kuna son baby ta rabu da shi ta yi auren ta kika ce haka ba." Ta ce, "Ko ɗaya an da Ruma, da gaske nake, har an kai kuɗin komai sun tsayar da rana." Rumana ta ce, "Allah ya kyauta." Sai ita ta kashe wayar ta kama hannun baby. Sai ta ga ta yi mata murmushi. "Ki yi haƙuri baby." Wani murmushin ta sakan mata. "Kar ki damu Rumana, kaɗan ne daga karatun namiji. Kin ga da na bashi kaina da ya gama da ni. Allah ya raka taki gona." Duk inda ta so nuna abin bai dame ta ba, kasa zama ta yi, ta bar gidan ta koma gida. Bata nemi Amna ba da ke fama da laulayi, ta shige ɗakinta. Kayan jikinta ta cire ta sauya da wata riga mara nauyi, ta kama ta ta kwanta bisa gado. Bata san iya lokacin da ta ɗauka a kwancen ba, sai da ta ji ana taɓa ƙofa. Bata ɗago ba, jin amai da ƙofa an rufe, ta ɗaga kai. Jafar mijin Amna da ta gani gaban ta yi mummunan bugawa, ta tashi zaune da sauri, bakin da na rawa ta ce, "Lafiya?" Murmushi yake jifanta da shi, ya ce, "Ita ta kawo haka." Ya zo na bakin gado yana ci gaba da kallanta kamar tsohon mayi. Yana murmushi. "Ki kwantar da hankalinki baby. Da kika gani ba sai na ce miki komai ba, kin san me ya kawo ni. Na daɗe ina muradi, saboda Amna nake kawar da kai. Amma na kasa jurewa, ki bani haɗin kai." Yana ƙare faɗi yana matsowa, tana matsawa, har ya kai ta ƙarshen gado. Ya haɗe jikinsu. Ta yi yunƙuri ta ture shi ba tare ta saurari zantakan da yake mata ba. Ta amince da shi zai sama mata aikin da Amna ke ta mishi magana. Tana ƙoƙarin sanya riga yana kawo mata cafka. Ta ƙwace da kyar ta zura rigarta. Ta ɗauki gyalenta ta fita a guje. Sai suka kitsi da Amna. Mamaki ya kama ta ganin yanayinta. "Lafiya?" Ta tambaye ta. "Yaushe ta dawo?" Tana ta ƙoƙarin sai ta kanta ta ce lafiya. Amma jikinta sai rawa yake yi. Dole ta matsa mata ta ce Rumana ce ba ta da lafiya. Ta fita kamar a guje. Idan Rumana ta koma, ba ta ciki, sai mai aikin ta ce, Rumana na baya ta zagaya. Ta hango su ita da Habib yana taimaka mata tana motsa jiki. Yanayin da ta gansu sai ta jin wani abu na bin jikinta. Ta koma falon ta zabga tagumi. Lokaci mai tsawo ta ɗauka kafin su shigo. Sai da suka wuce ciki suka yi wanka, Rumana ta fito ta same ta. "Lafiya bibi?" Ta ɗago sai ta ga idanuwanta na zubar da hawaye. Rumana ta kiɗime tana, "Lafiya?" "Ki kira baban gida ki faɗa mishi amincewa ta. Zan aure shi." Rumana ta zuba mata ido tana ganin kamar ba ita ba. "Da gaske yake bibi? Kuma kin tabbata san shi kike?" Ta ɗaga kai, sai kuma ta koma ta kwantar da kanta saman kujera. Da kyar Rumana ta samu ta faɗa mata yadda suka yi da Jafar. Ta riƙe baki tana tuna yadda ta kwashe da mijin Kairiya. Kamar yanzu abin yake faruwa. Wai me ke damun mazan wannan zamanin? Take tambayar kanta. Bibi ta katse mata tunanin ta hanyar ƙara faɗin. Ta kira baban gida. Rumana ta girgiza kai. Karfa sanadin ɓacin rai ya sake yanke hukuncin da zaki yi nadama. Ta girgiza kai. Na fahimci gaskiya. Shi ɗin shine daidai ni. Haidar ya ce so na yake. Kalli inda ƙaunar ta kai ni. Shi kuma wannan na zauna a gidansa karo shi yake son mayar da ni. Rumana ta jinjina kai sai ta zaro wayarta ta kira baban gida. Ba kamar yadda suke zato ba, tana yi mishi albishir ɗin amincewa baby zai hau murna, sai zancen ya sha bamba. Dariya ya ce, a yanda ta ce ya haƙura a haɗuwarsu ta ƙarshe. Tuni yi ƙoƙarin ganin ya yi haka. Rumana ta bashi baki da ya yi haƙuri waccan maganar ta wuce. Ya ce ta yi haƙuri, shi ma ya haƙura. Baby ta fashe da kuka don tana jin su. A falon ta kwanta sai kuma ta miƙe ta ba falon. Kafin Rumana da cikin ta ya nauyi ta yunƙura ta fice, ta fita bata hango ta ba. Sai ta dawo ta ɗauki waya ta kira ta. Tana shiga amma ba a ɗagawa. Ta koma wurin Habib ta samu yana waya. Ta zauna tana sauraron shi. Gani da Babu Sale yake wayar gaban ta ya doka. Sai ta yi karewa ya tabbatar mata da haka. Babu Sale ya yi tattaki har sabon lambu. Ya samu dagaci da waya sai ya kira masa Habib ya kora masa damuwar da yake ciki. Yana gama faɗa mata ya ce, "Zan sami ki kuɗi ki tura baba." Cikin sanyin jiki ta ɗaga mishi kai. Tunda cikin ta ya tsufa bai fiye fita ya batta ba. Da ya tashi aiki yake dawowa. Yanzu haka mumin shi na hanya za ta dawo gidan. Ko wurin Mariya ya daɗe bai tafi ba saboda haka. Ba ɗauki lokaci ba kuɗaɗen suka shigo. Ta duba yawansu sai ta rasa ma bakin da za ta yi masa godiya. Ta daure dai ta yi godiya. Ya ce ta samu ta tura masa su siyi gida ko ƙarami ne. Ba ta san hanyar su gida ba sai da direban da ta ɗauka ya shaida mata isowarsu. Ta firgi ta sauka. Ɗaya daga cikin security na gidan ya zaburo, ganin baby ya fara'a, yana yi mata sannu da zuwa.
Murya a dashe ta ce ya sallami mai motar ta wuce. Shi kuma jiki na bari ya ƙarasa don ba ƙaramin fuskar shi siffar Baby take yi ba. Kullum yana so ya sami yadda za ta dinga kula shi ko gaisuwa ta dinga haɗa su. Cikin takun da ta isa falon gidan, masu gidan na zaune a falo. Amna na kwance, Jafar na aikin shi na matsa mata jiki, tana shagwaba. Bibi ta gota su, Amna ta kira ta ɗan dawo da baya. Lafiya take? Ta tambaye ta. Tana tashi zaune. Kai ta girgiza sai ta faɗa babu komai. Daga ita mijinta sun tsara mata ido, kowa da abin da yake tunawa. Ta wuce ɗakinta. Amna ta miƙe, tana buɗe ƙofar ta shiga ta danna ki. Amna na dannawa jin ta rufe. Ta yi mata magana, ta tashi ta buɗe, ta koma bakin gado ta haɗa kai da gwiwa. Amna da tunaninta ya bata saboda auren Haidar Bibi ta shiga wannan halin. Kama ta cikin sanyi take bata haƙuri, saboda ko ita shaida cikin shakuwar da ke tsakaninsu. Tare suka tashi, Haidar na bala'in santa, hakan ya ƙara kusanta su. Don komai aka yi musu baya yadda sai an haɗa da Bibi ko ya bata nashi, sai ya zamto mamumin ta daina rabawa. Makaranta ma shi yasa dole aka mayar da su Bibi ta su. Cikin lallama take bata haƙuri, Bibi ta nuna mata ta haƙura don ta samu ta rabu da ita. Tana fita ta mayar da ke ta ci gaba da zama. Ba ta sallah, hakan ya saka ba abin da yake tayar da ita. Ina ta dosa? Shi ma baban gidan da a yanzu take jin ko sabon lambun zai kai ta a shirye take, ya ce ya fasa. Har dare ya fara nisa tana zaune ba alamar za ta kwanta. Jin ana taɓa ƙofa ya saka ta jin mummunar faɗuwar gaba. Sai dai da ta tana ta rufe, hankalinta ya ɗan kwanta. Ganin Jafar a gabanta, gabanta ya shiga harbawa. Zambar ta miƙe tsaye, ya shamar idanuwansa na yawo a jikinta. Ki zauna mu yi magana. Ya faɗi yana naɗe hannayensa. Bata zauna ba, jikin wardrobe ta lafiya, tana dafe ƙirji. Ina neman haɗin kanki. Ni ɗin ban taɓa neman abu na rasa ba. Ki ma ba zan rasa ki ba. Ki nutsi ki faɗa min ko me yake so a rayuwa, a shirye nake da na mallaka miki shi. Amna za ta bar ƙasar nan don a duba lafiyarta. Na zalle mu tafiyar tare da ita. Na bayar da uzurin aiki don na kasance da ke. Idan kuma kina son gida a ko'ina a cikin Abuja zan mallaka miki. Don mu samu sakewa. Kuɗi ki faɗa adadin da yake so zan baki. Yi miƙo mata takarda. Na ɗauke ki aiki a kamfanin mu kai tsaye. Baby ta sarce zubar da ta tsatsako mata a goshi. Tana neman yawon da za ta haɗiye, ya ajiye takardun bisa gado. Amma kina da zaɓi, amincewa da buƙata ta ko sanin wannan magana ga Amna. Wani sabon tashin hankali ta faɗa. Barin gidan nan ya zame mata wajibi. Ya juya ya fita bayan ya yi mata wani shegen murmushi. Garin da koma ta zauna, ta daɗe ba alamar bacci zai kwashe ta. Da ta rufe ido sai ta buɗe tana zara ido. Asabar farko ta faɗa wanka sai da ta gyara jikinta ta fara kwasar kayanta. Duk wani abu mai daraja ta ɗauki abinta, ta zuba a wata madaidaiciyar jaka. Ta jefa wayarta, ta fito ta rufe ƙofar ta bai gida. Samrin wani ta kasa sukuni saboda matsalar Baby, hakan ya mantar da ita kuɗaɗen da Habib ya tura mata ta ba Baba Sale. Habib ma sai da ya gane tana cikin damuwa, da ya danganta hakan da tsufan cikinta, ya ta kwantar mata da hankali, insha Allah za ta haihu lafiya. Da safe da wuri Hajiya Karima suka iso gidan, ita da Hajiya Aisha, har da Alhaji Umar, ganin mahaifinsa Habib, da alƙali Dukku. Duk da tsohon cikin jikin Rumana bata zauna ba. Tare da ita suka shirya abincin baƙin, daga bisani ta isa gaishe su. Suna ta yi mata addu'a, ta tafi ɗaki ta kwanta tana tunanin irin kuɗaɗen da ta ji Suraj ya samu nasarar wawura. Habib ya shigo ya same ta. Ta tashi zaune da taimakon shi a hankali. Ta ce, ashe haka Suraj ya illata ka, baka faɗa min ba? Ta fara hawaye. Ya kamo ta ya sa ta a jikinsa yana shafa bayanta. Kar ki damu, ya dai samu nasarar ɗauka abin da ya ɗauka, amma bai isa ganin bayan mijinki ba. Sun yi magana ya faɗa mata da kansa abin da Suraj ɗin ya ɗiba. Sannan ya ce ta fito ta nuna wa Momin. Wurin da suka fita tare, ba mu zan sai su matan. Ta ƙara gaishe su, sannan ta yi gaba suka bi ta. Tun jiya ta sa an gyara ko'ina, don haka ko'ina fes yake sai ƙamshin da ta sa aka sa. Nan ta zauna tare da su tsawon lokaci sai ta miƙe ta basu ta koma wurinta. Hajiyar ta zo da masu aikinta guda biyu, duk da haka Rumana ta sanya uwa ne musu girki. Ita kamar hankalinta na kan Bebi. Ta shiga ɗaki ta ta kiranta. Tun safe take kira ba a ɗagawa. Ta tura mata saƙon kar ta kwana, sai ta fita ta isa ɗakin Habib. Baya ciki. Jin motsin ruwa a bathroom ta gane wanka yake, sai ta zauna ta jira shi. Baby. Ta shiga mota ta rasa ina za ta ce a kai ta. Ba za ta Katsina ba. Ta hasko gidan mahaifinta a idanta. Can ɗin shine wajibinta. Sai dai har ta faɗi inda za a kai ta ta samu motar Kaduna. Ta canza shawarar da ta sa direban juyawa da ita. Faɗa mishi inda zai kai ta, unguwar babba ce ta manya. Suka ta ratsa manyan gine-gine. Har suka kawo lamba gidan da suka zo tare da Rumana. Mai gadi bai yadda ya buɗe mata ba, sai da ya kira baban gida. Yana zuwa ya ganta tsaye.
Ɗan murmushi sai ya gaba ta bi shi a baya. Gidan shaƙatawa ne na Habib wanda yake sauke bakinsa. Gefe guda lambu ne iya ganin idonka. Tuni kuma baban gida ya shiga gwada bajintarsa. Bayan kayan lambu ya sanya tsuntsaye da kaji da kifi da kuɗinsa ya komai. Sai dai ya karɓi gudunmawar Habib, na Rumana ne ya ƙi karɓa. Ƙarƙashin wata bishiya da aka dasa kujeru yana fara ita, ta zauna ya wuce ya kawo mata gasasshen naman tsuntsaye da lemo. Bata taɓa komai ba, ya zauna yana tambayar ta me ya faru. Bata amsa shi ba illa kallo da take bin shi da shi. Ko wata bibi haɗa da dawa a guri bai fara aikin nan. Amma ya yi matuƙar sauyawa bayan cewa shi ɗin kyakkyawa ne, ya ƙara wani kyau da gogewa. Ya tambaye ta har ya gaji bata ce uffan ba. Sai miƙewar da ta gyara zaman jakarta. Ta kama hanya. Ya take mata baya yana ci gaba da tambayar ta me yake damunta. Alhamdulillah, to yanzu ka gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 28. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.